Barka da zuwa wannan darasin. Wannan darasin ci gaban inda muka tsaya ne a Python programming. A darasin mu na baya mun yi bayani akan variable da menene variable da kuma data type. So a nan za mu ɗaura yayin da za mu ci gaba da bayani akan data structure. Idan baka san me data structure ba, well, shine abin da za mu yi bayani akan wannan darasin. So usually data structure, idan kana da datas da yawa wanda za ka ajiye su, data structure shine wanda ke baka dama a kwamfuta ka tsara wa'innan datan, ka ajiye su a tsare a wani salo na tsari ta yadda idan aka zo ɗaukan su ko aka zo amfani da su zai zama maka very simple and very easy to use. Bara na ba ku misali. Idan yanzu ka je, kamar misali a ce ka je ɗakinka za ka aje littattafai, sai ka yanke hukuncin cewa bara ka ɗaura littafi ɗaya kan ɗaya. Idan ka gama karanta wannan misali ko kuma ka zo da su, sai ka aje wannan, sai ka ƙara ɗaukan wani ka ɗaura a kai. So za ka yi ta ɗaura su ne haka, za su yi tsayi, za su tafi a tsaye. Wannan ka ajiye su a vertical order. Idan ka tashi za ka yi amfani da na ƙasa, ba zai yiwu ka ce za ka zaro na ƙasa kai tsaye ba. Idan ka ce za ka yi haka, za ka iya ruso da na sama. Dole sai ka ɗaɗɗauke wa'innan na saman, sannan ka ɗauki na ƙasan da kake so ka yi amfani da shi. So haka ma kwamfuta, yadda ka tsara mata data, yadda ka ajiye data, haka za ta samu wurin amfani da shi zai kasance mata mai sauƙi ko mai wahala. So haka da in yanzu ka ajiye data, littattafan nan naka suka yi yawa har suka taɓo silif ɗin ɗakin ku, sai zo za ka yi amfani da na tsakiya-tsakiya ne. So kaga sai ka, idan kana da littattafai guda 20 ne a saman shi, sai ka ɗauke littattafai 20 sannan za ka zo kan shi. Idan ko kana da littattafai saman 20 ne a saman shi, kaga ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sannan aka zo kan shi sai ka ɗauka, sannan kuma ka ƙara mayar da su. So hakan zai zama abu mai wahala da kuma cin lokaci. Haka ma kwamfuta, yanda ka tsara mata data, haka za ta ɗauko su cikin sauƙi, haka zai sa program ɗin ya sauri ko ya kaɗan. So ya ake tsara, ya ake iya ajiye wa'innan datas ɗin a cikin program ɗinka? So muna da kala-kalan data structures wanda Python ta zo mana da su. Wasu mu ne muke ƙirƙira da kanmu programmers. So amma usually Python ta zo da nata built in, wanda already suna tare da Python ne, wanda sai dai kai amfani da su. So na farko akwai list, bayan list akwai tuple, akwai set, akwai dictionary. Kowanne yana da advantage da disadvantage ɗin shi ne yadda yake ajiye data da yadda ake amfani da shi. Hakan shi zai baka dama ka ce, okay, a wani scenario ne ya kamata ne amfani da list, ko a wani scenario ne ya kamata ne amfani da tuple ko set ko dictionary. So by fahimtar darasin nan da kyau, za ka fahimci, idan ka fahimci kowanne ɗaya daga cikinsu, tuple, set, dictionary, zai baka fahimta mai kyau kasancewar wani data structure ne ya fi dacewa da kai amfani da shi a nan, wanne ne ya fi dacewa da kai amfani da shi a can. So za mu fara da list a cikin wa'innan data structure ɗin, sannan sai mu yi sauran ɗaya bayan ɗaya. So a wannan darasin za mu yi focusing akan list, a next darasin mu sai mu yi wani data structure ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙirƙiri new file. Zan samu wannan new file ɗin mai suna a data structure dot py. So domin ka ƙirƙiri list, na farko kamar yadda kake ƙirƙiran variable za ka ba shi suna. So amma ni ina so na haɗa list ne, list ɗin da zan ajiye sunayen dabbobi a ciki. Don haka sai bara in kira sunan list ɗina da animals. Tunda list ne za mu ƙirƙira, list shi data structure ne wanda zai baka dama ka aje datas ɗinka a jere yayin da kake so su kasance. Sannan kuma za ka iya canza datas ɗin, za ka iya ƙara datas ɗin, za ka iya yin duk abin da ka so da datas ɗinka. Shi ake kira da mutable. Za ka iya canza, za ka iya gyara su, za kuma ka iya gogewa. So domin ƙirƙirar list za ka yi amfani da square bracket, don duk abin da ka saka a ciki, kowane abu ɗaya da ka saka, sai ka dinga raba shi da comma. Idan ka saka element ɗaya, sai ka sa comma, sai ka saka abu na biyu, shi ma ka sa comma.
Wanda ka sa na farko, comma ɗin da ka sa na biyu shine ya bambanta tsakanin su. Misali, yanzu idan na ce dog, sai na sa comma, sai na ce cat, so yana nufin wannan shine abu na farko a cikin list ɗina, wannan shine abu na biyu a cikin list ɗina. Kamar yadda in zaka je kasuwa kakan rubuta list ɗin abubuwan da zaka siyo, zaka iya goge abin da ka ce zaka siyo a cikin list ɗin nan da ka rubuta, zaka iya canza mishi suna, zaka iya duk abin da a wannan list ɗin na takardanka. To shi ma kwatankwacin wannan list ɗin kwatankwacin haka ne. Zaka iya bin su ɗaya bayan ɗaya ka kalla menene. So bara mu ƙara wasu dabbobin, sai mu ga yadda za mu yi wasu abubuwan da su a ciki. Bara mu sa goat. So yanzu mun sa dabbobi guda uku, dog, cat da kuma dog. So wannan shine yadda ake ƙirƙirar list. Za ka yi amfani da square bracket, sannan na faɗa muku yadda list yake. So yanzu a nan domin mu za ka iya printing ɗin list ɗinka, ka kira print function, sai ka saka list ɗinka a ciki, ce animals. Dan daga nan idan muka yi running program ɗinmu, za mu ga idan muka kalla mu ga gashi nan ya ce mana waye waye, gashi nan cat and waye sauransu. So wannan kenan. So yanzu mun ga yadda ake ƙirƙirar list, za mu ga kuma yanzu yadda ake accessing element na list da kuma yadda ake editing ɗin shi. So yanzu bara mu ga, yanzu mun ga yadda ake ƙirƙirar list, yanzu bara mu ga idan muna da list ɗinmu, ya za mu iya ganin element ƙwara ɗaya, sannan kuma ya za mu iya canza element ɗin da ke cikin list ɗinmu ya koma wani abu daban. So domin mu iya accessing element ɗinmu ƙwara ɗaya, za mu kira sunan list ɗinmu, shine za mu ce mishi animal namu kenan, sai mu ce index. So yi mu sa wannan square bracket ɗin da na saka a gaban list ɗina. So wayannan element na farko, idan ina so ne accessing ɗin shi, 0 zan saka, element na biyu 1, element na uku 3, I'm sorry, 2. So yana fara daga 0, 1, 2 ne haka all the way to the adadin list ɗinka da ka tsaya. Wannan abin shi muke kira da index. Index shine abin da ke bamu dama mu iya accessing ɗin element ɗinmu ƙwara ɗaya a cikin list ɗinmu. So idan na sa index 0 yana nufin cat, idan na sa index 1 yana nufin, in sorry, in na sa index 1 yana nufin cat, index 0 dog, index 2 kuma goat. Sai yanzu idan na sa animal index 0, idan ban yi printing ɗin shi ba zan ga komai ba. Dan na running ɗin shi, in gani ba abin da na gani saboda ban yi printing ɗin shi ba. Don haka sai na yi printing ɗin shi, sai na ce print. So yanzu shine idan na running ɗin shi, zan iya ganin output ɗin. Ga shi nan ya samun dog, wato dog ne yanzu haka nake accessing. Saboda me yasa? Dog shine dama na farko, shine 0. Idan kuma ina so ne accessing goat, ko kuma in ce zan yi accessing ɗin element ina ta nan zuwa nan, idan ta nan ne, idan zan fara shi ta nan ne zuwa nan, shine zai fara daga 0 zuwa inda na tsaya. Idan kuma zan fara da shi ta ƙarshe ne, ta baya kenan, daga nan zuwa farko, to shi kuma zai fara da negative 1, negative 2, negative 3. So idan na sa negative 1, yana nufin zan faro daga goat kenan, akuya. Za mu ga yanzu, kun gani shi nan ya printing ɗin goat saboda na sa negative 1. Idan na sa negative 2, zan ga ya bani cat. Ga shi nan ya bani cat. So wannan kenan akan index. In kuma na saka 1, yanzu zan ga ya bani cat saboda shi ne a index 1. Idan na saka 2, za mu ga goat saboda shi ne a index 2. So what if kuma idan na saka 3, tunda babu 3 element ɗin mai bai kai wannan adadin ba, zan iya ganin ga ya bani error, yana ce mai list index ɗina is out of range. So da kaga wannan error ɗin ya ce index out of range, yana faɗin maka accessing ɗin element ɗin da ba shi a cikin list ɗinka, ka wuce range na index ɗinka. Wannan kenan.
So yanzu mun ga yadda ake iya accessing ɗin element. So yanzu ya za mu iya mi canza element? So abin da na manta ban faɗa ba, accessing ɗin element, wannan shine accessing ɗin single element. So ya kuma ake iya accessing ɗin multiple element? Misali, ina so na printing ɗin dog da cat, ko kuma ina so na printing ɗin cat da goat. Ya zan yi haka? Cikin guda uku nan in tsamo guda biyu. So domin ne haka, sai mu ce okay, za ka samu a cikin wannan square bracket ɗin, sai ka saka colon. Idan ka saka wannan colon ɗin, dan sai ka faɗi adadin da kake so a tsaya maka, daga ina za a fara zuwa ina za a tsaya. Misali, ina so ya fara daga cat ne. So me index na cat? 1. Saka 1. Zuwa ina nake so ya tsaya? Daga cat ɗin elements nawa nake so ya kwaso? So ina so daga cat ya ɗauko zuwa goat. So kaga element nawa kenan nake so ya ɗauko? Element guda biyu. So tunda element guda biyu ne, ko da yaushe sai ka tuna element ɗin da kake so ka ɗauko plus 1. Kaga ya zama uku kenan, sai ka saka 3. So kun ga gashi nan ya bani cat da goat. So bara kuma mu sa 2 ku ga me zai faru. Za ku ga ya bani cat. Dalilin da ya sa ya bani cat shine zai irga element ɗin ne. Idan ya irga element ɗin da ya ce in kwaso, sai ya faro daga daidai inda ya sa ya ce in fara. Misali, yanzu idan ya ɗauko dog ɗaya, cat biyu, so a ƙarshe ai biyu na sa, to su biyun kawai ya ɗauko. Sai kuma ce daga ina zai fara? Daga 1, sai ya fara daga cat. So don haka cat kawai za mu gani. To amma idan ka ce daga inda ya fara zuwa element ɗin da ke gaba plus 1, so shine zai baka correct abin da kake buƙata. Isa na ce sai ka ce mishi 3. Don haka shine za ka samu correct result ɗinka. Idan baka gane ba, sai ka tambaya a ƙasan comment below. So wannan shine yadda za ka iya accessing ɗin element fiye da guda ɗaya. Idan kuma muna so ne mu ɗauko kawai dog da cat, sai mu ce faro daga farko, ya ɗauko element guda biyu daga farko, ko mu ce ya tsaya a element, ba wannan bane index 1 ɗinmu, shine na ƙarshen ba. To tunda muna so ya tsaya index 1 ne, sai ka faɗi index ɗin shi plus 1. Ina so ya fara daga dog amma ya tsaya index ɗin nan, sai ka ce to index ɗin cat ɗin nan plus 1. In anan kake so ya tsaya, ka ce to index ɗin shi plus 1. Farko shine fara, start kenan. Na biyu kuma shine stop. Stop ɗinka kuma ko da yaushe index ɗin plus 1. Ku riƙe wannan. Yanzu idan na print ɗin, ga gashi nan ya faru daga dog, ya yi including ɗin, ya tsaya zuwa cat. Wannan kenan. So mun ga yanzu yadda ake accessing single element da kuma multiple element. So yanzu kuma ake updating ɗin element. So ba za ka iya updating ɗin multiple element a lokaci ɗaya ba, sai dai kai updating ɗin single element. Sai mu ce to animals, sai mu ce index 1 ko mu ce index 0, which is dog kenan. Sai mu canza shi, sai mu ce ya zama fish. Yanzu mun ce dog ya koma fish. Idan muka zo nan muka yi printing animal ɗin, za mu ga babu dog sai dai fish. Da za ga gashi nan a farko yanzu ya zama fish, cat da goat. Mun yi updating ɗin element ɗin, wato mun yi editing ɗin shi. Yanzu ya tashi daga dog ya koma fish. Wannan kenan da ake accessing element da kuma editing ɗin shi. So yanzu bara ko mu ga yadda ake deleting ɗin element, ko mu ce removing element. So domin kai removing element is very simple. Muna da hanyoyi kala-kala da ake removing. Hanya na farko shine zaka ce animal ɗinka, sunan list ɗinka, sai ka kira wani method da ake kiran shi da dot remove. Ka ce dot remove, sai ka faɗi sunan element ɗin da kake so a cire maka. So anan sai in ce ina so a cire min goat misali. So idan na yanzu ne printing ɗin list ɗina, zan ga babu goat a ciki. Yanzu na je na running, in ga gagan ya bani guda biyu kawai, fish da cat, su kaɗai suka rage. An cire goat a cikin tafiya. Wannan kenan. So mun gani na farko. San kuma hanya na biyu shine za ka iya amfani da Wani method mai suna pop. Sai ka ce animal dot pop. Pop ɗin nan sai ka faɗi sunan, sorry, shi ba ka faɗi sunan element ba, ko da yaushe zai dinga zuwa duk element ɗin da ya zuwa ƙarshe shi zai cire. So an muga cat ɗin mu ya zuwa ƙarshe, don haka cat za a ce. Abin da za mu gani ya rage kaɗai, za mu ga fish ne kawai. Za ga gashi nan fish ne kawai ya rage. Sai kuma akwai method na uku, shi kuma wannan mai gaba ɗaya ne. Idan ka ce animal, sai ka ce dot clear. Shi kuma wannan dot clear ɗin gaba ɗaya abin nan ɗinka zai yashi duka list ɗinka, zai goge komi a ciki, zai zama empty. Yanzu muka running ɗin shi, za mu ga element ɗin, list ɗin ya zama empty list, ya zama babu komai a ciki. So wannan su ne hanyoyi kala-kala. Ba iya kenan ba, akwai delete ma, delete keyword, wanda za ka iya cewa ok, kana son a goge ranar goge na ƙyala wannan, na cire wannan saboda ya bar element ɗin, kuma bara an cire su gaba ɗaya so da ya zama duka element ɗin sun dawo. Wannan shi ake kira da comment. Na sa su a cikin comment saboda ina son program ɗin nan ka su running wa'innan, saboda in suka running za su goge element ɗin. So yanzu da na sa su a wurin hash ɗin nan, ba za su yi running ba. Don haka ba su yi running ba, ba za su cire element ɗin ba. Duk zan ga element ɗina a ciki, fish, cat da kuma goat, zan gan su. So yanzu ina so nuna muku ɗayan hanyar ta amfani da delete keyword. Idan ka ce delete, sai ka kira, sai ka ce animal, sai ka faɗi index ɗin da kake so. Misali na ce index, wato goat kenan nake so na goge. Na running ɗin shi yanzu, za mu ga babu goat. Ga su nan duka guda biyun sun fito, amma babu goat. Saboda mene? Na yi accessing ɗin shi, sannan na yi amfani da delete keyword na goge shi. So wannan kenan hanyoyin da ake bi wurin a goggoge element a cikin list: remove, pop da kuma clear. Wannan kenan, mun ga yadda ake accessing, ake removing. So sai kuma modification. Abin da nake nufi da modification shine kana son maybe ka ɗan yi wasu abubuwa ta amfani da method. Misali kamar irin ka ce animals dot, za ga gashi nan. Idan kana so ka ƙara element a ciki, misali na ƙara wani element, sai in ce element animal dot append. Animal dot append shine wato wannan method ɗin, idan na saka mishi sunan wani dabba a nan, zai ƙara dabban a cikin list ɗina. Misali a nan idan na ce lion, so animal dot append lion. Bara in cire wa'innan saboda kar ku manta za su goge duka elements, su ba masu su goge. Animal dot append lion, wannan shine wanda zai ƙara mana element a ciki. Za ga gashi nan lion ya hau kai, ya hau kan layi. Dot append kenan. Akwai kuma dot insert, animal dot insert. Shi kuma wannan insert ɗin shine zaka zaɓi wani guri ne kake so ka saka element ɗinka. Kana so element ɗin da zaka sa ya zo a farko ne, kana so ya zo a na biyu ko na uku. Ka ce animals dot insert, sai ka faɗi inda kake so ya je. Ka ce index 0, wani element ne, sai ka kira shi da sai ka sa sunan element ɗin da kake so ya ce kangaroo. Kuma kai running, za mu ga kangaroo yanzu shine a farko, fish ya koma a na biyu madadin a na farko. Yanzu ba shi bane, kangaroo ne. In na ga dama zan iya cewa ya koma a index na uku. Gashi nan zamu ga shine a index na uku. So wannan kenan, duk inda na ga dama zan iya saka shi kuma zai aiki lafiya. So wannan su ne shine yadda za ka ƙara element. Za ka iya amfani da append, za ka iya amfani da insert. Sannan kuma wasu method ɗin ma za ka iya ƙara amfani da su, gashi nan kuna ganin da extend da sort da pop, copy, count. Wannan count ɗin muna amfani da shi ne wurin ƙirga element so nawa ya bayyana. Misali yanzu idan na ce dog, ba dog, na tuna mun canza shi, na ce fish, sai na run, za mu ga ba za mu ga, so ba ne printing ɗin shi. Saboda in ban yi printing ba zan iya ganin adadin ba. Yawa, animal.count fish. So za ku ga ya sa mana 1.
Abin da yake nufi shine wai fish ƙwara ɗaya muke da shi a cikin list ɗinmu. Idan da muna da fish fiye da ƙwara ɗaya a list ɗinmu, to duk zai bi, zai ƙirga, zai bi ɗaya bayan ɗaya ƙirga su, sannan ya faɗa mana guda nawa. So wannan shine bayani akan list da yadda aka yi amfani da list. Mun ga yadda za ka ƙara element akan list using amfani da append da insert. Sannan mun ɗan ga wasu method akan list irin su count sauransu. Dan kuma mun ga yadda za ka goge element a cikin list using amfani da delete, clear, pop da remove. Sannan mun ga yadda za a updating ɗin element ɗin da ke cikin list, kai access ɗin shi, ka canza abin da ke kai. Sannan mun ga yadda ake ƙirƙirar list. So idan akwai tambaya, za ka yi a ƙasan comment section below. Sai mun haɗu a darasi na gaba.